Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a kowane lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe, makaɗa, wani lokacin ma mukan tsallaka mu zaƙulo masu kallon dambe. Wannan rana za mu tattauna da Alhaji Usman Tanga, ciyaman na ɓangaren Arewa, wato supporters na Arewa a tarayyar Najeriya. Kuma kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Za mu tattauna da Alhaji Usman Tanga mu ji wai da me yake tafi a cikin wannan shiri, kuma wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Za mu nemi Alhaji Usman Tanga yanzu mu ji a ina muka kwana, a ina muka tashi a cikin wannan shiri namu. Na san wannan shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki ga kowanne mutum, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Yanzu muna neman Alhaji Usman Tanga mu ji da me Alhaji Usman Tanga yake tafi a wannan shiri namu. Domin laliban mu a irin wannan shirye-shirye, za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Yanzu mun samu Alhaji Usman Tanga a wayar tafi da gidanka. Mu ji da me Alhaji Usman Tanga, ciyaman na Arewa, yake tafi. Eh, Alhaji Usman, barkanka da dare.
Barkan mu dai a ɗan jarida, da fatan kawo da lafiya.
Lafiya Alhaji Usman. Alhaji Usman, muna tare da kai kuma duniya na tare da kai.
To alhamdulillah.
Da farko za mu so mu ji da wa muke tare kuma da me kake tafi.
To da farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda shi ke ba kowa damar yin komai a san da ya so mutum ya komai.
Haka ne.
Sunana Usman Tanga, ciyaman na reshen Arewa.
Haka ne.
A ina garin Kaduna ne, ɗan Kaduna ne ni, gaba da bayana ɗan Kaduna ne.
Haka ne. To Alhaji Usman, a cikin wannan shiri namu, taken wannan shiri mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kanku 'yan kallo, masu gidajen damben da kuma har 'yan damben ma. Mukan zaƙulo su su ba da gudunmowa a irin wannan shiri. To Alhaji Usman, me kake tafi da shi a cikin wannan shiri na tattaunawa?
A ɗan jarida, ina da abubuwa da dama.
Na'am.
Amma in zan tsaya akan wasu abubuwa ƙwaya biyu zuwa uku. Na farko, mun gode ma Allah da ya ba mu lafiya har muka kasance muna sha'awar kallon sana'ar wasu.
Haka ne.
Mukan kunna sana'o'in mu tafi kallon sana'ar wasu. A kallon sana'ar wasu nan muka samu ra'ayoyika daban-daban.
Haka ne.
Wasu su tafi kudu, wasu arewa, wasu kuma gurmaɗa.
Haka ne.
To alhamdulillah, mun tsinci kanmu mu a ɓangaren arewa.
Haka ne.
To kasancewa muna zuwa gidan dambe, muna da ra'ayin arewa, muna kallon 'yan damben arewa. Kana muna mutunci da zumunci da 'yan damben kudu da gurmaɗa. Kana muna mutunci da zumunci da 'yan kallon kudu da gurmaɗa.
Haka ne.
Hakan ya jawo aka ƙirƙiri yanar gizo.
Haka ne.
Ma'ana social media group. Wannan social media group na muka ƙirƙira tun daga wancan ƙarni. Wallahi abu ne wanda mu dai buƙatarsa wanda baya zuwa kallo ya kalla a waya. Ko kuma ka yi tafiya ka kalla a waya. Abu ya ƙarfi kuma ya kasance har aka iya ƙoƙarin tallafa ma 'yan dambe. Ta ɓangaren addu'o'i, ta ɓangaren kuma tallafa ma rayuwarsu.
Haka ne.
Abu ya ƙarfi aka kuma zarce ga taimaka ma asalin masu gidajen dambe.
Haka ne.
Domin idan kana ma ɗan dambe alheri gwaninka, idan mai gidan dambe na buƙatar shi sai ma biyo ta hanyar ka.
Haka ne.
Yana gani kai za ka fi mai magana ya taho.
Haka ne.
To a ɗan jarida, wannan dama da muka samu bai ba mu dama mu kutse a cikin al'amuransu dubu-dubu ya kasance wai mu sai abin da muka samu za su yi ba, ko kuma sai abin da muka juya su za su yi, domin su ma suna da inci.
Na'am. Haka ne.
Ko za ka kalla ɗan adam ne. Wannan harka dukansa ake, narkansa ake, muna shewa muna iyo. Wannan harkan bai ba mu dama ba kai mana supporters har.
Ya kasance mu ga abin da muka zana musu za su yi in dole ba. Mu muna da limitation. Saboda abin da sai ce maka muna da limitation, ma'ana muna da iyaka.
Kuna da iyaka.
Saboda dukkan muna da iyaka.
Haka ne.
Saboda dukkan mu muna da wurin sana'o'inmu. Kana a wurin sana'o'in nan namu, ko da wani zai shigo, ba zan bar shi shigo dumu dumu ya mana iko da inda muke cin abinci ba.
Haka ne.
Yana da iyaka. To da haka babu yadda za a yi mu shiga dumu dumu mu ce dole sai mu za mu juya hanyar da wasu suke cin abinci.
Eh, Alhaji Usman Tanga, duba da lokaci, zan so wannan kamar kana faɗar abin a dunkule, zan so ka buɗe magana saboda masu sauraro su fahimci inda ka dosa.
To alhamdulillah, a ɗan jarida. Wato yana magana akan wani ɗan dambe ne, Alƙalin Bello.
Na'am.
Alƙalin Bello yana buga wa Arewa dambe.
Haka ne.
Kuma a duniyar dambe a yanzu babu da wani jigo tsakani da Allah. In ka ce yayin da suke tasowa, don har yanzu ba su kai shi ba kamar Alƙalin Bello.
Haka ne.
A ce yau daga ɓangaren Arewa, ɓangaren Arewa tare da ɓangaren Jamus, a ce har a samu wasu da za su yi frustrating ɗin shi, ma'ana su cire mai ma sha'awar damban a cikin ransa. Duk wani ɓangare da jari ne ke nema. Kowane gefe na dambe, walau kudu, walau gurmada, walau arewan namu, jarumi muke nema.
Haka ne.
To a maimakon mu mun samu jarumi, mu ƙarfafa ma jarumin mu ya ci gaba da fice kamar yadda yake yi, sai a ce lokaci guda wai a samu wasu 'yan ɓangarance su maka mai gudumar aka don su karya mai kalar inda mai shi. To mu da muke cikakkun arewatawa, mu da muke arewatawa tsaf, ba za mu yi wannan tsarin ba.
Haka ne.
Alƙalin Bello gwaninmu ne, Alƙalin Bello bai mana laifi ba, saboda Alƙalin Bello ba mu ji ya kira sunan wani daga cikin jikokin Arewa ya zaga ba.
Haka ne.
Yakan fito ya bayanan shi matsayin shi ɗan adam, domin doka ta ba shi dama duk abin da ke damun shi, wanda cin zarafi, wanda cin mutunci, ya fito ya amana.
Haka ne.
To ake yau an ɗauki mutum kamar wannan an kai shi wani gaban kuliya.
Eh, kuliya mun ta sabo, wato za mu kamar kotu,
Har a kai shi gaban kuliya.
Kamar kotu kenan.
Kotu. Duk abin da aka ce an kai gaban shari'a, kai gaban kotu kenan.
To, Alhaji Usman Tanga, ban katsi numfashinka ba. Shi sarki Ali Kanin Bello, ku a ƙarƙashin ku arewatawan ne ko kai shi kotu a matsayinsa na 'yan wasan ku, ko kuma wani ɓangare ne Gurmaɗa ko kuma kudu suka kai shi kotu?
To kamar yadda labari da zo mana, a yanzu muna ci gaba da bincike kuma akan wannan labarin. Amma mun samu tabbacin gefen arewatawan, gefen Jamus ɗin, mu da yadda faɗin Jamus ɗin ba, su ne suka kinkime shi suka kai shi kotu da kankin kansu.
To me ya zafi haka? Me ya zafi haka?
Suka kai shi kotu domin ya yi bayani akan wasu ababe wanda wannan ababen haƙƙinsu ne. A wannan dalila an jima ana abubuwan da mu muke so mu magana a kai. Mu ba 'yan kallo ne, yaran da ake duka. Idan damba na yi da kai, ɗan kallo na yi da kai sapota. Idan damba ba ta yi da kai, sapota ba ya yi da kai. Sai dai in za a samu masallaci ne kaga sun bi suna ɗan samu na wanda dambe ya kare musu kenan.
Haka ne.
Sai a mutane a cikin naira 200 500 a basu.
Haka ne.
To, a ɗan jarida, saboda Allah da Annabi, shi ke nan kuma sai mu zama wasu irin abubuwa na karya kadarin gwanaye mu danne su koma baya.
Alhaji Usman Tanga, ban katsi numfashinka ba. Shi sarki Ali Kanin Bello, kamar yadda ka sani, in na fahimce ka, kamar shugabanni na ɓangaren arewa za mu iya cewa kamar dai shi Ali Kanin Bello ma mun ji ya fito ya ce ya fita daga Jamus. To akwai wata Jamus, akwai ana ɗauka da Jamus da arewa da abu ɗaya ne. Akwai wata Jamus ne, akwai wata arewa daban?
To ai ka san cewa na maka magana. Za a zo a zake a yi kutse cikin al'amarin mutum har a sa shi ya wasu kalamai wanda yake ganin kiyayya ne a kai ne, kuma shi ma tana salo. Shi ma ya canza salo ne. Amma mu mun san kusurin Lumu da gundumi, su gama da magana suka bi gefen lumu, su gama sakara sai suka bi gefen gundumi. A nan aka samu asalin Jamus, kuma arewatawa su ne Jamus. To amma idan suka ce sun zo da wannan layi, ai suna guda biyu ne, sai a raba, su ɗauki ɗaya, kuma mu ɗauki ɗaya.
To ku yanzu za mu iya cewa ku ne Jamus ɗin, ko kuma kamar yadda muka ji Ali Kanin Bello ya faɗa, ya ce ya fita daga Jamus. To ba mu san ka warware mana suwaye Jamus ɗin, suwaye Arewa.
Ai a wannan jarida shi Alƙalin Bello a yanzu bisa wannan kiyayya da aka nuna mai, mafita yake nema. Kuma mun rungume shi, za mu ba shi kariya, mu ba shi mafita, amma ba za mu ci Jamus ɗin mu san asalin ta. Wani yaro yake kirarin Jamus ɗin bai san asalin Jamus ba. Ba yau muke kallon dambe ba, mun dare a cikin harkar kallon dambe, tunda ita wannan wasa ma mun ma buga ta. Daidai gwargwado, Allah ne bai sa za mu yi nisa a cikin ta ba. Abokan mu suke nisa a cikin ta kuma suka daina. Da haka ba za mu yadda a yamutsa ta ba. Za mu tafi a inda suke so a yanzu, kafin a gaba mu zo mu kalla alƙibla, mu tsari da abin da ya dace. Amma mu faɗan da muke yi, ba za mu yadda a ci zarafin ɗan dambe ba, ba za mu yadda a musguna wa ɗan dambe ba, ko ba za mu yadda ya kasance kai ka masa alaka ba wanda ya shiga cikin ta, ka zo ka shiga cikin sana'ar mutum ka nuna mai kafi shi iyawa ba, ko ka nuna mai iko a cikin ta, ko ka nuna mai kai ne maki da ita. In kai ke da ita, to tun da ka bar za ka tsaya, zo ka tuka ke ma mu je ka bara.
Haka ne.
Ba so ke duka muke kallo ba.
To yanzu kenan Alhaji Usman Tanga, za mu iya cewa
Wato akwai abin da ka na jarida.
Na'am.
Akwai abin da ke mana zafi.
Na'am.
Mu sai a ce wai an yi taron ɗan dambe, an ba da 300,000, an ba da 200,000, ina ake kai kuɗin, me ake da su? Ya kamata su fito su mutane bayani, in an ba da irin wannan kuɗi ya ake da su? Supporters ɗin ne suke raba a tsakanin su? A ƙungiya ake ma tallafi? A ɗan damben ne ake karawa? To muna son bayani akan wannan.
A'a, wannan kuɗi ba kuɗin da ake yanke wa ɗan dambe idan yayi laifi ba? To a'a, wannan kuɗi ai ana bawa shi ɗan damben da aka yi wa laifin ne. Misali idan ɗan dambe sun yi dambe su biyu, wani ya karya doka, to shi wannan wanda ya karya dokan akan abokin wasansa zai ba da wannan kuɗin ne a bawa wannan abokin wasan nasa, kamar haka na fahimta.
To mu ba mu ga wani ya fito da bayani ya ce an bashi ba. Yau an ce 300,000, gobe an ce 200,000, ba mu ga mutum ya runguma ya ce a fili ya ce gashi an bashi ba. In ko da mutum ya nuna, to za mu gamsu cewa lalle ne wannan doka ce, amma kuma ita doka ana yin ta ne a cikin tsari. Sai an zauna an kira wakilan yan dambe, an kira wakilan ƙungiya, an kira wakilan supporters, sai a zauna a doka. Wanne aka bi daga ciki har aka yi wannan dokar? Babu. Da haka an ɗan jarida, mu dambe ba gaba ka zo ne da a ce ana dambe a Kaduna, duk ƙarshen cece kucen nan da girma mai shafe shi mun kawo ƙarshen shi, saboda abin na ci mana tuwo a ƙwarya bisa yanda ake wulaƙanta mana yan dambe. Jari kamar ƙala kan Bello, a ce yau wai mai shaɗe mana hawaye, sarki mai tuta kala kala, a ce wanda ka da shi ka mu abin ya mana daɗi. Idan akwai ɗan arewa da ya ba da gudunmawa a ɓangaren dakatar da Alƙalin Bello, muka yi bincike muka gane, za mu kore shi a arewa, kuma duniya sun cewa mun kore shi a arewa. Saboda ba cikakken ba arewa ne, domin Alƙalin Bello bai yi wani laifi jajirtacce da ce wai har an gaishe gaban kulle ba.
To kenan Alhaji Usman Tanga.
Ina jin ka.
Yanzu za mu iya cewa kenan shi Sarki Ali Kanin Bello, ba za mu iya cewa wato kamar idan ɗanka ya yi laifi ka dake shi, ai ba ƙiyayya ba ce. Kamar laifi ya yi kuma aka ɗan ja masa kunne, wannan zai zama izina ga sauran 'yan wasa ba kenan, kamar abin da na fahimta.
Wani constitution ne aka yi na laifi da hukunci a kan shi a harkar dambe? Ina so a gaya min constitution ɗin da aka ƙirƙira wanda zai faɗi cewa ga laifi ko ga hukuncin laifin. Ana abu da ka na san rai. Alman jarida, ku da kuke tambaye tambaye, kuke leke leke, kuke hange hange, kuke jin maganganun mutane, ko ku tsoron Allah, domin kuke yaɗa wannan abubuwan, kuma da ɗan ku yan jarida, babu inda aka gayyace ku aka ce ga laifi ga kuma hukuncin laifi a rubuce. Matuƙar babu abin da babu shi a rubuce, to dole ne a yi zaman katilan makatulan, ko an ji ko an so. Amma in akwai shi a rubuce, an kai gaban jami'an tsaro, an kai ma'aikatar shari'a, an kuma kira dukkanin wakilai sun tabbatar da wannan doka, an karanta wannan doka, su wanda ba a ba su haƙƙin su su gamsu da wannan doka. To kaga kowa ya san idan mutum ya laifi ga abin da za a yi.
To,
Amma da ina mura.
Alhaji,
Baki kusan kwana 5 ba a jin murya ba.
da alama na ji kamar kana mura.
Na san buɗe ne, ba ma na kusa ne magana, shi yasa nake magana. Kuma wallahi a nan dalila Allah ya taimaki wasu kuma da ba ka tsina, domin ko mutum waye shi ko daga inda ya fito ba wanda ya sai ba wannan cin kashi a garin Kaduna. Ka zo garin Kaduna ka bar cin kashi, ko waye sai baka isa ba. To don haka muna kira da babban murya a kiyaye yan damben mu. Yan damben mu jarumai ne, yan damben mu zakakurai ne, yan damben mu kulaye ne. Kada a haifar da abin da zai sa yan damben mu su koma su fara kaya.
To kenan Alhaji Usman Tanga, in na fahimce ka
Muna tare da su ɗari bisa ɗari, ƙannan ne, ƴaƴan mu ne. Ina ne kafin dalila.
ku ba kwa tare da wannan ɓangaren da suka kai Ali Kanin Bello dan ba kenan, ba ku goyi bayan su ba kenan.
Ba mu tare da su, mun yi fitar da Allah wadai da halinsu, ƙalubalensu da lokutansu. Shi ya sa sarki ɗan Isa ya fito yake ƙoƙarin ƴanta darajar ɗan dambe, suke ta faman kushe shi. To wannan mutumin kirki ne. Wallahi mu muna tare da tsarin shi, domin tsarin shi na ƙarfafa mai ɗan dambe ne tun daga kudu wurin maɗa zuwa arewa. Muna tare da tsarin sarki ɗan Isa, kuma za mu tattaru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu supporting ɗin tafiyar shi.
Yanzu
Ai a ɗan gari da ɗan da za ka manta ba, akwai ɗan damben da ya fito ya yi magana akan Alhaji Tanko Darakta. Alhaji Tanko Darakta, Allah ya mai albarka. Mutum ne mai tattako, mutum ne da kito, mutum ne wanda bai biye ma warkin yara. Har aka gama cece ku ce ɗin nan baka ji ya ce kowa.
Haka ne.
Ko baka ji ya ɗauki wani ɗan dambe ya kai shi ƙara ba.
Haka ne.
Ya yi da shi ya kai kanshi. In ya ga dama abin ya dace zai iya fidda kanshi. To zai yi wa ka ne kanka sana'a wani ka ce kuma ka ne kuka cikin sana'a shi. Ba za mu yi da haka ba.
Haka ne.
Wallahi tun yadda nake so ne magana, murya na ba ta buɗewa. Yanzu ma dole ya sa nake yi saboda a fusace nake. A fusace nake.
Na san akwai Alhaji Babangida Katuka Mabol, na san a kusan za mu iya cewa kuna tare da shi a cikin wannan tafiya ta Sarki Dan Isa.
Uban ƙungiya
Ya kake kallon irin gudunmowa?
shi ne uban ƙungiya, shi ne uban kowane ba'are na duniya. Shi ne uban kowane ba'are. In dai kai ba'are ne, ka zo a gurza a koka daga shekarun da ake harkar aka fara kallon dambe zuwa yanzu, ma'ana na wannan lokaci kenan namu, a wannan ƙarni namu, in ka ɗauko tun daga misali 1990, 92, 93 zuwa yanzu, to ka san Alhaji Babangida baban ka ne a harkar kula da harkar dambe, a harkar support ɗin dambe. In dai gefen arewa ne, to kai ko kai waye ka da wani mutum uwan kai.
To ya irin gudunmowar da ku ɓangaren ku ana ganin kamar ba kwa tare da Sarki Dan Isa, ya wannan batu yake?
Ai ko abin da ake yi a zan yi ida ba ka saurin fadawa, sai ka zauna ka duba ka karanta ka ga duk abin da ake yi. Idan akwai matsala kar ka shiga, domin ne za ka haɗa ita wannan matsala da kai. Idan babu matsala sai ka shiga ciki, kai ma ka ba da tallafin da za ka ba da. Yau Sarki Dan Isa, idan za mu ɗauki kuɗi mu haɗa mu bashi, mun san mai badawa ne, wannan kuɗin zai ba da wanda foundation ɗin shi. Ba kin yau zai ba, saboda mutumin da ke ciro nashi ya ba da da ƙara ciro ba ya ba da, to kaga dan kun haɗa kun ce ga nan kun samu a haɗa ne mutane, to za a yi. To da haka mu mun kalli tsarin shi, tsari ne mai kyau, muna tare da shi, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba a wajen abin gida kafin kamar ya gwadawa zai baro Lagos ya dawo, za mu shigo Kano da ni, za mu zauna mu tattauna kan yadda za mu taimaka da 'yan dambe.
Ya wannan batu, ya kuka ji wannan batu na Sarki Ali Kanin Bello da ya furta cewa shi ya fita daga Jamus ya koma Arewa? Wannan ba zai zama kamar wani ƙalubale a gare ku ba?
Ali Kanin Bello muna kira gare shi ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, dama shi jarumi sai ya sha gwagwarmaya. Ali Kanin Bello, ka fi da mu kunya, ka fi da mu kunya, ka fi da mu kunya. Muna alfahari da kai, muna tare da kai, kuma har gobe kana fi da mu kunya, kuma har gobe muna tare da kai. Ali Kanin Bello, kar ka sa wani ya sa ka ƙara wani kulci wanda ba kai kamata kai ba.
Wanda ya kai ka sarrafa kaddama ko babu wanda ya kai ka sanin cewa kai dangi raba kaddama ne, domin kusan kun fito gefe ɗaya da raba kaddama. In Kebbi ka fito, me maraba Kebbi Sokoto? Duk ɗaya ne. Idan Sokoto ka fito, me maraba Sokoto da Kebbi? Duk ɗaya ne zuwa Zamfara. To don haka muna kira da babban murya, kai shiru, kai ƙara cewa komai, mu muna tare da ku 100%. Ba wani jarumin arewa da za a ƙara mai irin wannan cin kashin mu shiru mu tare kowaye mutum. Idan da mun yi shiru, yanzu mun taso za mu tsaya da ba gari sai an kai ruwa rana.
Duba da lokaci, Alhaji Usman Tanga, a cikin minti 1 me za ka kulle mun da shi a cikin minti 1? Lokaci na hararan mu.
To zan rufe maka da tir da Allah wani, tir da Allah wani, tir da Allah wani da dukkanin ɗan arewa ko ba jamushe misali da ya sa hannu a gurin kai Alƙalin Bello gaban kuliya domin cin mutuncin shi, domin cin zarafin shi, domin a yaga mana arewa, domin a fara samun gidan shiga. To don haka ina kira wa'annan mutanen su gaggauta fitowa su ba Alƙalin Bello haƙuri tare ma da biyan shi iya na ba ta mai lokaci. Ni shawarar ke ba su kenan don su manta kansu, don ba haka ba tarihi ba zai manta da su a harkar damba ba, domin sun shigo cikin suna mutane sun kuma saki har suna kai masu sa'a gaban kuliya.
To Alhaji Usman Tanga, muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ka, Alhaji Usman Tanga, muna godiya.
Na gode a ɗan jarida, Allah ya saka da alheri, ina ba kowa fatan alheri, na gode sosai.
To masu kallo, Alhaji Usman Tanga kenan, shugaba na ɓangaren Arewa a tarayyar Najeriya, wanda muka tattauna da shi akan batu na Sarki Ali Kanin Bello. Kuma wannan batu batu ne wanda ya ɗau hankali a harkar dambe a Najeriya, wanda za a iya cewa Arewa sun kai Ali Kanin Bello kotu kenan, wanda za mu iya cewa to amma wasu suna hasashen cewa wai an tauna aya ne dan an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, domin in ɗanka ya laifi ka taka shi ko ka dake shi kamar horo ne ko tsoratarwa. To masu kallo, wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma za ku lalabi wannan irin wannan shirye-shirye a tashoshinmu na sada zumunta. Masu laliban mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje TV. Masu bin mu kuma a shafukan mu na Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a shafin mu na Instagram da TikTok, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafin mu na X, wato Twitter kenan, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan shirye-shirye da zaran mun ɗora. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.